Eagle 24, garkuwar al'umma.
Assalamu alaikum masu kallon mu, barkanmu da wannan lokaci a cikin shirin namu na Mabuɗin Alkhairi, inda yau muka tattaki muka je har zuwa gurin Dr. Aliyu Sani Shehu Mai Hula, inda ya yi maudu'i akan hukunce-hukuncen azumi. Malam, bismillah.
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم، والصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه أجمعين. Yan uwa, muna sauraron mu a wannan gidan talabijin mai albarka, wato na Eagle 24, wanda za mu gabatar da magana ko nasiha akan azumi. To alhamdulillah, mun gode wa Allah Ubangiji Maɗaukakin Sarki da ya kewayo da mu ga wannan wakati wanda yake wakati ne na ibada, wanda Ubangiji Maɗaukakin Sarki saboda ya sabunta mana daga cikin ibadojin da muke yi. Kamar yadda aka san, ibadoji sun kasu kashi-kashi. Akwai ibada wadda take ta jiki, akwai wadda ake yi da ruhi, da kuma shauran ibadu dai wanda suke kala-kala. To alhamdulillah, wannan shi azumi, kamar yadda muka san magana kalmarsa da Larabci ana kiransa as-sawm, wato ma'ana shine azumi kenan. To shi azumi kalma ce ta luga ta Larabci wanda a lugata tana da ma'anar shine mutum ya kame kawai. Wataƙila magana ce mutum yake yi ya zama ya kame, ko kuma wani abu yake yi ya daina, kamar yadda a cikin Suratu Maryam a sai da Maryam take cewa: "Inni nazartu lirrahmani sauman", wato ni na yi bakance ga Ubangiji Maɗaukin Sarki na yin azumi. Amma a gaba sai ta ce: "Falan ukallima yawma insiyan", ba zan yi wa kowa magana ba. Kaga wannan azumin ba yana nufin cewa azumi ne za ta yi wanda yake kamar yadda aka saba irin wannan ba. A'a, rashin yin magana kenan a nan wajen shi ake nufi da asom. To alhamdulillah, a shi wannan azumi a istilahi ko kuma ana magana zancen shari'a, shi kuma ana nufin shine al-imsak an shahawatay al-batn wal farj bi niyyati taqarrub ila Allah min dulu'i shams ila ghurubi shams, min dulu'i al-fajr ila ghurubi shams. Wato ma'ana shine mutum ya kame gabarin shahawa guda biyu, shine ta cikinsa da kuma ta farjinsa. Ma'ana abin da ake nufi ta ciki, kada mutum ya sa wani abu daga cikin ƙofofin da suke saduwa zuwa ciki, ya zama ya sa wani abu a ciki, yalla ta bakinsa ne, ko kuma ta hancinsa ne, ko ta kunnensa ne, ko ɗaya daga cikin ƙofofin nan da ake yi wanda abin zai sadu zuwa maƙogwaro. To kada mutum ya yi wannan abun. Kada kuma ya yi wani abu wanda zai zama ma'ana farjinsa ya yi amfani da shi wajen saduwa. To mutum ya kame gabarin waɗannan abubuwan guda biyu, shine ake nufi da azumi. Duk da dai akwai ladubba da dama waɗanda na cewa wasu abubuwan su ma ba a yi ba bayan ci ɗin, kamar yin su amai, mutum ya jawo shi, kaga fitowa ne wannan, ba shiga ɗin ba ne, amma shi ma ba a yi ba. To amma dai wannan shine abin da ake nufi, mutum ya kame wannan sha'awar guda biyu da niyyar kuma yin ibada. Ba kawai mutum ya kame ɗin ba, da niyyar yin ibada, kuma ya kame su tun daga huɗu har zuwa faɗuwar rana. Domin a wata ayar Ubangiji Maɗaukin Sarki yana cewa: "Kulu washrabu hatta yatabayyana lakum al-hayt al-abyad min al-hayt al-aswad min al-fajr, summa atimmu siyama ila al-layl." Wannan aya tana nuna cewa ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfajir zai huɗu, sannan bayan haka kuma ku cika azumin ku har zuwa dare. Kaga wannan shi yana kenan ashe cewa ba a yin azumi da daddare, tunda an ce ku ci ku sha har zuwa lokacin da alfijir zai huɗu. Kaga kenan daga alfijir ne zuwa lokacin da rana za ta faɗi, lokacin ne shine rana wanda wannan shi ake son mutum ya kame. Amma bayan wannan kuma Mutum duk wani abu da ya kamata ya yi, wannan ya iya yi, na cin abincin ko na jima'i ko makamancin waɗannan abubuwa. To wannan mutum ya yi shi daga a wannan lokuta, kuma ya kame gabarin waɗannan, sannan da niyyar ibada. Domin da mutum a ce yanzu zai iya yi ya bar azumin nan, ya kai ci, ya bar sha, ya bar duk wani abin da ya kamata ya yi. Yau to shi wannan ibada, kamar yadda muke magana da kuma yadda muke faɗan ta'arifi, wato ma'ana shine me ake nufi da azumi, waɗannan su ne. Kuma yana da buƙatar lalle a niyya, duk da dai cewa kamar mazhabin Malikiya mu mun yarda cewa tun daga farkon azumi zaka iya niyya ƙwaya ɗaya ta zama ta zarce kuma har zuwa ƙarshen azumi ɗin, da niyyar azumin 29 ne ko kuma 30 ne. To wannan su kusan su ne rukunai za mu iya cewa na shi wannan azumi: niyya, sannan kamewa ga barin ci da sha da kuma jima'i, sannan kuma ya zama daga wannan wakaci zuwa wannan wakaci. To shi azumin nan, kamar yadda muka faɗa, ana takaita shi a bisa cewa kawai ci da sha a bisa ta'arifinsa. To amma abin da yake nufi ba yana nufin kawai ci da sha ɗin nan da kuma taɓi shine wannan wanda aka hana ba. Abin da ake buƙata shine cewa duk gabanka su zama da cewa sun hannu gabarin aikata wani abu wanda Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya haramta a yi. Kada ya zama kana yin azumin, gashi ka kame waɗannan gabbai, baka ci, baka sha, cikinka ka kame, gabanka ka kame, amma kuma a same ka kana zuwa kana faɗan maganganu marasa daɗi, ko kana yin alfasha, ko kuma kana yin wasu ayyuka wanda dai shari'a ta hana da bakinka ko da hannunka ko da ƙafarka ko da idonka ko kuma makamantan irin waɗannan. Saboda duk waɗansu abubuwa da aka haramta, to so ake yi azuminka ya zama na cewa ya cika. Shi sa akwai wani hadisi da wanda Manzo sallallahu alaihi wasallam yake faɗa, yake cewa duk mutumin da ba zai zama ya kame wato bakinsa gabarin alfasha ba, ko kuma shauran gabansa gabarin alfasha ba, to ba shi da buƙata ma a ce ya bar cin abincinsa kuma ya bar shan ruwansa. Wato ma'ana dama ya ci gaba da shan ruwansa da cin abincinsa, bai yi azumin ba. Kaga wannan shi yana shi kenan, ba wai kame bakin shine yake nuna cewa an yi azumi ba. Dole yana da buƙatar kuma sai gaban, kada ka taka ka tafi inda Allah ya haramta, kada hannunka ka yi amfani da shi wajen cutar da wani, kada idonka ka kalli abin da bai halatta ba, da dai duk waɗannan abubuwa waɗanda shari'a ta haramta. To shine mataki na biyu wanda za a ce i azumi ya yi. Wancan azumi na farko, kamar yadda muka faɗa, shine na ami, wato gama gari, wanda kowa da kowa yana yi. To amma wannan kuma ka ɗara daga wannan ka tafi ko martaba ta biyu, shine kuma ya zama duk gabanka su ma kowannensu daga ciki ka hana su gabarin waɗannan. Sannan har ila yau akwai martaba ta alhasul has, wato ma'ana keɓantattun keɓantattu. Wancan wanda muka faɗa na tsakiya shine hasi kenan, wanda wasu keɓantattu su ne suke yin irin wannan azumi. To wanda kuma zai tafi hawa na uku shine wanda bayan ya hana cinsa da shansa da jima'i ya hana, gabansa ya hana, kuma ya zama zuciyarsa ma ya hana ta gabarin ayyane ayyane da kuma wasu abubuwa waɗanda suke shari'a ta hana gaba ɗaya. Ya zama zuciyar taka kawai duk wani abu wanda yake harka Allah shi kake tunani, baka tunanin wata mugunta, baka tunanin yin wani abu, ko da ku ba za ka aikata ba, ko shirye-shiryen yin wani abu, ko zuciyarka ta dinga ayyana maka da wasu abubuwa waɗanda suke marasa kyau. Ya zama da cewa zuciyar taka kullum ka dangana ta zuwa wasu ayyuka wanda suke na Allah ne. Kamar yadda muka sani, shi azumi bayan waɗannan abubuwa akwai abubuwa da dama waɗanda ake so ɗan adam ya yi, kamar yadda za mu faɗa. To amma dai wannan shine cikakken yin azumi kenan, ya zama gaɓaka tana yin azumin, zuciyarka tana yin azumin, kuma ka hana kanka gabarin ci da sha. Wannan shine cikakken azumi wanda ake faɗa, wanda Ubangiji Maɗaukin Sarki yake bayyana cewa daga nan ne ake samun tsoron Allah. To bayan mun san shi mai azumi, mun san maratib, wato martabobinsa, sannan har ila yau sai kuma rabe-rabensa. To shi azumi da farko ya fara ne a matsayin azumi irin na nafila, ma'ana azumi da ake yi kamar na kwana 3 a kowane wata, ko kuma azumi wanda ake yi na azumin Ashura, wanda mun san cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama lokacin da yayyo hijira ya zo ya tarar ana yin azumin Tasu'a, Ashura, wanda shi ma kuma ya bayyana cewa waɗanda suke yi ɗin nan Su ne wanda ya samu a wajen Yahudawa suna yi, ya ce na hannu a haƙo Musa minkum, mu ne mafi cancanta da Annabi Musa, kamar yadda dai kowa ya san dalilin yin azumin shi wannan Ashura din. To daga nan Annabi sallallahu alaihi wasallama kuma ya yi azumin Ashura din, kuma haka dai har kuma ya alƙawarin zai yi na Tasu'a da dai shauransu, kamar yadda dai mun san wannan abu. To bayan yin wannan abun, kusan shine na farko. Daga baya, kusan shekara 2 bayan hijira, sannan shi aka farlanta wannan shi yin azumi, wanda daga nan kuma aya ta sauka: kutiba alaikum alqisas kama kutiba alaikum siyam kama kutiba alal ladina min qablikum la'allakum tattaqun, cewa Ubangiji Madaukin Sarki ya wajabta azumi gare ku kamar yadda ya wajabtawa mutanen da suke bayan ku, ya ce la'allakum tattaqun, domin cewa ku samu tsoron Allah. To wannan a tashbihi ko kuma kamantawa da aka yi na cewa Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya wajabta azumi kamar yadda ya wajabta ga waɗanda suke bayan ku, shi ya nuna mana kenan a shi dama tuntun tuntuni akwai azumi, cewa a azumin nan ya zo kamar yadda muka riga muka sani, Yahudawa suna yi, Nasarawa ma suna yi. Yahudawa suna zaɓar wasu lokuta waɗanda suke yin azumi da kuma lokacinsu na yin azumi. Kamar misali 17 ga watan Julai suna yin azumi, kamar su Yahudawa kenan. Sannan suna yi a August 9 ga wata, sannan suna yi a Nuwamba 13 ga wata da makamantan irin waɗannan. Wajen kwana 6 ne dai suke ɗauka wanda suke yi. Sannan suna yi azumin nan kuma daga 6 na safe zuwa 6 na yamma, shine lokacin da suke yin azumi. Kuma su azumin nasu, idan mutum yana yi, kusan duk gaba ɗaya abubuwa zai haramta wa kansa ne. Na farko, daidai da canja kaya mutum ba zai ba, takalmi ne, sa riga ne, ko menene da ake yi bayan da za a ka canja a daidai wannan lokacin da kake, wanda ka fara da shi da shi za ka yi, da kuma makamancin irin waɗannan. Sannan bayan ci da sha da dama wanda mutum ba zai yi ba. To waɗannan su ne irin nau'in abin da suke. Kaga ya nuna kenan cewa dama suna yi. Sannan Nasarawa su ma suna yin azumi na kwana 40 zuwa kwana 42 kamar yadda suke yi. Sannan su ma kuma suna yi ne, wasu na farawa tun daga kusan 25 ga watan Nuwamba har zuwa 6 ga watan Januwari suna yi, wanda kusan kwana 42 idan aka lissafa. Waɗannan su ne azumin da suke yi. Sannan su kuma kala-kala ne. Akwai waɗanda suke za ka ga su a wajen su nama ne ba za su ci ba, wato abin da ya shafi jin daɗi kamar nama, kifi da makamantan irin waɗannan, amma wasu abubuwan za a iya ci. Akwai kuma waɗanda suke ya danganta da yake kowa an san ɓangare-ɓangare ne, akwai Catholic da shauransu da makamantan irin waɗannan. To waɗannan dai su ne irin azumin da ake yi, wanda kowanne daga ciki kafin Musulunci ya zo waɗannan Nasara da Yahudawa suke har yanzu kuma wasu daga ciki suna yi. To mu kuma da Allah Ubangiji Maɗaukin Sarki ya zo ya faranta mana wannan azumi, kamar yadda muka faɗa, ga lokacin da ake yin sa, ga kuma watan da ake yin sa. Ana yin sa ne a watan Ramadan: Shahr Ramadan allazi unzila fihi alquran hudan linnas wa bayyinatin min alhuda wal furqan, wa man shahida minkum ash-shahra falyasumhu, wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra, yuridullahu bikum al-yusra wa la yuridu bikum al-usra, har zuwa dai ƙarshen aya, gashi nan da yawa. To wannan sai ya nuna mana kenan cewa mu watannin da za mu yi azumi kwana 29 ne ko kwana 30. Sannan kuma kwana 30 ɗin nan ana yin sa ne a watan Ramadan, wanda shi Ramadan din ana kiransa Ramadan ne, ma'anarsa Ramada, ma'anarsa haraka ne, wato ma'ana ya ƙona abu, shine ma'anarsa Ramadan. Wato dan ana nufin cewa watan Ramadan wakati ne da ake ƙona zunubi ga baki ɗayansa. To wannan a wannan wata a nan ake yi. Sannan kuma ana yin sa kamar yadda muka faɗa na kwana 30, kuma ga lokacin da ake yi. Saboda haka shikenan kaga wannan kamantawa da aka yi da cewa an farlanta mana azumi kamar yadda aka farlanta ga mutanen da suke bayan mu, ashe tashbihin ba ana nufin na yanda suke kai kaifiya yanda suke yin azumi ba ne. Ana maganar zancen na inda lizimcin yin azumin ne, na lizimcin yanda ake azumin shi ake bayyanawa, cewa kamar yadda ya zama wajibi ne don takidin amr ne, cewa yanda Allah ya hore mu haka Allah ya hori wasu ma da suke ba, lalle lalle mu kiyaye, amma ba kaifiya yanda muke yin azumin ba. Haka ladan ma yanda ake ba mu azumin ba haka ake musu lada ba su ma. To waɗannan yanda Ubangiji Maɗauki Sarki kenan ya farlanta. Sannan hadisi Manzo sallallahu alaihi wasallam ya bayyana mana, ya ce: sumu li ru'yatihi wa aftiru li ru'yatihi, fa in gumma alaikum fa akmilu iddata Sha'ban 30, cewa ku yi azumi idan kun ga wata, haka na kuma ku ci idan kun ga wata, wato na azumin Sha'ban, na azumin na sallah kenan.
Idan wata ya zama girgije ya same shi, to ku cika lissafin ku kwana Sha'aban ya zama kwana 30, sannan daga nan sai a fara azumi. Wanda wannan shi nuna mana kenan ashe cewa watan da yake gaban Sha'aban shi Ramadan shine ake fara azumi a ciki. Kuma kalmar da ta zo ta ce kutiba, kaga ta nuna cewa wajibi ne kenan. Sannan lafazin da ya zo na cikin kalmar da ta zo ta Larabci ta ce sumu, kaga horo akai, to shi ya nuna shi ma cewa wajibi ne, domin koyaushe kamar yadda masu ilimin usul suke magana cewa al'amur alal wujub, duk inda aka yi horo to ana ɗaukan sai na a bisa wajibi, illa bi qarinatin sarifatin, sai dai na akwai wani dalili da ya zo zai iya juyar da abin ya tashi daga kuma abin da ya shafi wajibi, to kuma zai iya koma wani abun, wanda ga sanan malaman usul sun faɗi wajen hanyoyi wajen guda 30 waɗanda shi horo yake iya canjawa, ko dan istizani ne ko kuma dan tahayiri ko makamancin waɗannan da dama, waɗanda duk malamai sun yi magana cewa za a yi. To amma a nan dai an ɗauki wannan cewa na ku yi azumi ɗin nan a bisa cewa wajibi ne, duba da waccan aya ita ma ta ce an wajabta. Kaga ashe kenan da aya Qur'ani da hadisi sun bayyana mana hukuncin yin azumi dole ne a yi shi, wajibi ne a yi shi idan wannan lokacin ya yi. Kuma an bayyana mana wanda yake mai yin azumin shine wanda yake mai hankali, baligi, su ne wanda suke yana yin azumin. Kuma ya ce faman shahida minkum shahara falyasum. Kaga cewa kalmar man ta nuna ita ma cewa kenan duk wani wanda yake da hankali idan dai har ya zo lokacin Sha'ban to falyasum. Shahida ɗin nan ma'anarsa man hadara ne, wanda ya zo ya samu wakatin azumin, wato ma'ana Ramadan ya same shi kenan, to falyasum. Kaga shi ma nan horo ne, ya azumci wannan azumin. Kaga yana kenan ashe cewa wajibi ne a azumce shi ma ta wannan ɓangaren. To waɗannan shine hukunci kenan inda aka samu hukuncin yin azumi cewa dole ne lalle lalle a yi shi. To kuma idan muka duba na cewa bayan cewa azumin nan ya zama wajibi a wajenmu, to akwai azumi kuma wanda yake anwa a ƙasa ɗinsa, kamar yadda muka faɗa dama wannan shine na farilla na Ramadan. To akwai wasu azumukan kuma da suke na nafila ne, kamar misali Ashura na uku a kowane wata, da kuma dai shauran wasu daga cikin azumuka kamar azumin saumu dahar da ake yi na zamani, yau ka yi gobe kada ka yi sai jibi, haka haka makamancin irin waɗannan, ko azumin Litinin da Alhamis da ake, duk waɗannan nafila ne. To duk waɗannan suna daga cikin azumummuka waɗanda suke na nafila, kuma wancan kuma shine na farilla. To sannan har ila yau shi azumin nan, a bayan mun ji hukuncinsa, mun ji kuma wannan ɗinnan sa, to kuma akwai abubuwan da ake son lalle lalle ga mai azumin nan yayi domin azumin sa ya zama ya cika, ladan ya samu sosai sosai. Shine kamar misali ana son mutum ya dinga ciyarwa, al-infaq kenan, ya zama koyaushe kamar yadda ya zo a cikin hadisi ya kwadaitar cewa duk mutumin da ka ciyar da shi a cikin watan Ramadan ya zama ya karya azuminsa da abin da ka bayar, to kamar ka samu ladansa ne, ladan da ya samu na wannan azumin haka Allah zai baka kai ma. Ma'ana masalan inda Allah zai bashi lada 10 a azumin nan, to kai ma zai baka lada 10 nan. Kaga ashe kenan gwargwadon mutanen da ka ciyar, gwargwadon abin da zaka samu kenan. Domin ta iya kai azumin naka ma watakila bai samu wannan cikakken ladan ba, amma ka ciyar da wanda shi ya samu cikakken lada kamar yadda muka faɗa a farko, kaga kenan kai sai ka samu wannan garaɓasar ta adadin mutanen. To shi sa ake son lalle a yawaita ciyarwa. Sannan ila yau yana daga cikin abin da Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance yana yi shine yawan kyauta, a yawaita kyauta, wanda kusan ita ce za mu ce akwai sadakar kuma akwai kyauta har ila yau. Idan ka yi ne da silatul rahim ita kyautar, ko kuma a ka yi ne ga wani aboki ko makamancin dan uwa ko makamancin wannan, ko kuma in sadaka ce ka yi ga miskini ko fakiri ko wani dai, duk dai yana daga cikin abubuwan da ake son a yi. Domin Annabi sallallahu alaihi wasallama kamar yadda aka faɗa a cikin hadisi shine mafi kyautan mutane, amma ya kasance kyautarsa tana ninkuwa lokacin da yake a cikin Ramadan, lokacin da ya gamu da mala'ika Jibril. To wannan ya nuna kenan cewa duk da irin kyautar Annabi sallallahu alaihi wasallama, amma kyautar kashi tana ƙara ƙaruwa lokacin Ramadan. To shi sa yake da kyau lalle lalle mutane su ninka kyautarsu da sadakarsu a irin wannan lokaci, musamman ma irin wannan zamani da ake ciki yanzu na wahala, wanda mutane da dama suna cikin wahala, wani zai azumin ma ba shi da abin da zai buɗe baki. To yana da kyau masu wadata su yi ƙoƙari su ga cewa sun buɗe wannan ciyar wannan, domin abu ne wanda yake ko babu komai zai taimaka mana, kuma zai kau da irin hasada da kwafe da shauran makamantan irin waɗannan. Gaskiya watakila in zan ɗan daji a nan wajen, idan ka tafi wani waje da dama za a ga yadda mutane suke taimakawa a watan Ramadan ɗin wajen ciyarwa ba kamar nan ba. Yanzu wani abokina yana gaya min a Malaysia ya taɓa zuwa, ya je masallacin da suke yin sallah, sun tafi karatu, Sai aka sanar kafin a fara azumi cewa da Allah ana son mutane ya zama na cewa duk wani wanda zai ci da Ramadana ya zo ya booking. Da suka ji haka, da suka koma makaranta, suka yi tunanin cewa bari su haɗa kansu su ma su zo su ɗauki rana ɗaya, mutanen Kano ko mutanen Najeriya gaba ɗaya su ma su ciyar. Dan shawarar da suka bari kwana 2 ba su zo sun faɗa ba, suna dawa da suka zo sai aka ce ai gaba ɗaya an yi booking ɗin kwanakin kwana 30, kowanne ya zo ya ɗauki ranar da shine gaba ɗaya zai ciyar da masallacin a wannan lokaci. To shi sa yana da kyau gaskiya mu ɗauki irin waɗannan abubuwan mu. Kuma ba sai mutum yana da kuɗi ba, ko talaka ne, ko dabinon ka ƙwaya biyu zaka taho da su masallaci, in ka zo ka ɗauki ɗaya ka ba wani, kai ma ka ci. To fa wannan dabinon da ka bayar ƙwaya ɗayan, kamar yadda wanda ya ci da shi wancan ya ci ya ƙoshin na, haka kai ma kake. Saboda kada mu ce a'a, zahaba ahlud dusur bil uzur, ahlud dusur bil ujur. Kada mu ce a'a, ma abota dukiya ne kawai za su dinga tafiya da lada, mu muna zaune. Lalle lalle mu dinga ƙoƙari mu ma a matsayin talakokin muna ƙoƙarin muna ganin muna yi. Sannan ila yau akwai yawan ibada kamar qiyamul layl. Annabi sallallahu alaihi wasallam ya kasance idan azumi ya zo yana aka ce shadda mi izarahu, wato ma'ana yana daura gyautarsa, ma'ana ana kinaya ne a bisa cewa Annabi sallallahu alaihi wasallama yakan nisanci ma shimfiɗarsa da yawa, wato ma'ana ya zama tashi qiyamul layl kawai za a yi ta yi. Sannan har ila yau yakan umarci iyalansa su ma su tashi su je su ta ibada da dai shauransu, domin kowa ya zama ya rabota da wannan wata ɗin. To yasa ake son lalle lalle a yi. Sannan akwai ibada ta itikaf da ake yi kusan 10 na ƙarshe, wanda Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya hijira, kamar yadda Imam Zuhri yake faɗa, yake cewa yana mamaki yadda musulmi suke ba sa kusanta itikafin nan, tare da Annabi sallallahu alaihi wasallama tun da ya hijira bai bar itikafi ba har ya koma duniya, har ya bar duniya. Kai a ƙarshe ma shekarar da ya bari itikafinsa na ƙarshe ma ba kwana 10 ya ba, kwana 20 ya. To shi sa wannan ibada ce wadda take mai girma da ya kamata a ce an yi. To dai waɗannan suna daga cikin abubuwan da ake da buƙata lalle lalle mutum ya zama na cewa yana yin su a lokacin yin azumi, domin ba kai kai azumin ba, an kai azumin kuma ka hasabci wani ladan wanda zai zo maka daga wani waje, kamar irin waɗannan wanda muka faɗa na ciyarwar da sadaka da kuma kyautatawa wani, kamar yadda muka yi magana. To waɗannan abubuwan suna daga cikin abubuwan da ake da buƙata ga mai azumi ya yi. Sannan ila yau a hukunce-hukunce na azumi akwai waɗanda idan mutum ya yi azumin to ana da buƙatar akwai wanda zai ranka, shine alqada kenan, akwai wanda zai alqada wal kafara, zai ranko kuma ya kafara, akwai wanda kuma zai ba da alfidiyatu, ya ba da fidiya kenan, da dai makamantan irin waɗannan. Na farko dai mun faɗa a cikin waccan ayar, faman shahida minkum shahra falyasum wa man kana maridan aw ala safarin fa iddatun min ayyamin ukhra. Duk mutumin da yake mara lafiya ne shi ko kuma ya zama matafiyi ne shi, to an halatta masa zai iya ci kuma ya rama bayan Ramadan, mutukar tafiyar nan tasa ta kai tafiya ta ranko. Sannan mutukar kuma ya yi niyya tun kafin alfijir ya hudo cewa gobe dama zan yi tafiya, saboda haka ba zan yi azumi ba. Ba wai ka fara tafiya, kana cikin tafiya kuma ka ga wahala ba sannan ka ce a bari in ci abinci. A'a, ba haka ake yi ba. Dole sai ka yi niyyar dama gobe ba zan azumi ba, kuma kada ka tashi da azumin, kuma tafiyar ta kai a mata ƙasar, kuma tafiyar ta zama cewa ba ta wasa ba ce. Masalan mutum zai tafi ko kallon bal ko wani abu makamancin wannan ya ce zan yi saboda a'a, sai ya zama tafiyar ta neman abinci ce ko kuma sada zumunta ko makamancin wannan wanda shari'a ta yarda da ita. To waɗannan shari'ai idan sun taru, ya halatta cewa idan matafi idan dai ta kai mil 48 ko kuma kilomita wajen mu ce 78 kenan ko makamancin wannan, to ya halatta mutum zai iya yin azumi, zai iya barin kai azumi ya yi sai ya lissafa. To kaga ga matafi, ga wanda yake mara lafiya, da an saurara musu a cikin Ramadan za su iya yi, amma za su yi ranko, shi a kira alkaza. In sun tashi ƙwaya ɗaya kawai za su, kuma ba za su ba da komai ba. To a ƙarƙashin wannan mai haiza ma ta zo cewa ita ma idan ya zo mata mace ko kuma mai jinin bikiyar ta haihu kenan, ita ma ƙarƙashin wannan kaga mutum huɗu kenan waɗanda kowanne daga cikin su ma an ɗauke su a matsayin marasa lafiya, cewa idan wannan larurar ta zo su ma za su iya cin abinci, sannan kuma sai su ranka bayan Ramadan su rama, wanda daga wannan lokacin mutum zai rama har zuwa Sha'aban na shekara da za ta kewayo mutum zai iya ramawa. To kuma sannan ila yau akwai waɗanda suke su kuma waɗanda suke mutum kuma ila yau na biyar ɗinsu shine mutumin da yake ya ci abincin a cikin Ramadan amma da rafkanuwa da mantuwa kenan. Mu a mazhabin Malikiya mun yadda a bisa cewa idan ka ci abinci ba da ganganci ba, mantuwa kai ka zo ka sha ruwa ko ka ci wani abu, to wannan dalilin shi ma za ka rama azumin bayan sallah. Za ka kama bakinka, ba za ka ci komai ba, amma za ka rama a bayan wancan. Mun tafi a mazhabin Malikiya kamar yadda wasu sun tafi a bisa cewa hadisin da ya zo cewa Allah Ubangiji Madaukin Sarki ya ce ai wa qad adamahu wa asqahu, cewa Allah ya ci da kai ne ya sha da kai wannan abin da ka ci din, ba sai ka rama azumin ba. To mu mazhabin Malikiya mun tafi a bisa cewa duk inda Rukuni aka ce an bar shi da gangan ne ko da mantuwa, to wajibi ne wannan ibadar sai an rama ta. Kamar yin sallah ne, a cikin rafkanwa ko a cikin mantuwa ne ko a cikin da gangan ne mutum ya zama na cewa ya yi wani abu wanda yake ya bar rukuni a ciki. Kamar misali yanzu ka bar ruku'u da mantuwa ko kuma ka bar shi da gangan. Duk wannan idan ya zama da cewa mahallin tadariki ya yi fawati, wato ma'ana haka riga ka bari ba an wuce lokacin da zaka zo ka gyara, dole wannan azumin sai ka a sallar sai ka rama ta. To shi samuwa muka tafi a bisa cewa tunda rukuni ne rashin cin abinci da kuma tsakanin tun daga huɗu alfijir har zuwa karewarsa, to ashe kenan idan mutum ya zama na cewa ya ci abinci ko da mantuwa ne ka ci, to sai ka rama wannan azumin. Tunda kamar yadda wancan rukuni na sallah an bar shi da gangan ko kuma da mantuwa, an ce dole sallah babu ita ta ɓaci, to haka shi ma azumin nan dole ya ɓaci. To dalilin da yasa kenan mu a wajen mu a mazhabin Malikiya muke cewa sallah ta ɓaci idan aka samu ai azumi ya ɓaci idan mutum ya ci ko da da gangan ne, ai ko da mantuwa ne mutum ya ci, to azumin ya ɓaci, sai ya rama shi bayan sallah. To akwai waɗanda wannan su ne bicin biyar kenan wanda za su rama bayan sallah. To akwai kuma wanda suke wajibi ne su kuma a wajen su sai sun yi kafara da ranko. Shine mutumin da ya ci da gangan a watan Ramadan ko kuma ya ɗauke niyyar azumin. Da ya niyyar azumin ma ya ce ka niyyar ma ne na warware ta ma, domin akwai wasu ibadu wanda idan ka ce ka warware niyya to sun ɓaci. Salatun wa sawmun rafluha mubtilun laha khilafu wudu'in aw li hajjin mukammala. Da sallah da azumi rafluha warware niyyar su mubtilun laha, suna ɓata su, amma hilafu wudu'in aw li hajjin mukammala, sabanin alwala idan kai ko haji ko ka ce ka warware wannan ba su warware ba. To yasa mu a wajen mun ka ce ka warware niyya shikenan a cikin rana da rana, to dole ne wannan azumin ya ɓaci kuma sai ka yi kafara. Ma'ana kafara nan sai ka yi azumi 60 kuma ka yi ranko guda ɗaya, 61 kenan, ko ka ci da miskini guda 60 ɗin nan, ko kuma ka yanta kuyanga. Sannan yanzu kaga tunda babu yanci wa'annan guda biyun su suka yi shawara kenan. To waɗannan su ne masu. Sannan akwai masu fidiya wanda su za su ba da abinci ne, kamar misali mudanabi guda ɗaya za ka bayar duk lokacin da aka zo aka yi azumin. Shine mutumin da yake kamar mace mai shayarwa, wasu ma sun ce da wadda take tana da ciki idan ta ci abinci, to idan ta zo za ta rama, duk lokacin da za ta rama za ta ba da hannu kamar cikin hannu haka, hannu ka cika guda biyu shi ake kira mudu guda ɗaya. Wato ka cika shi ba ka rufe ba, ba kuma ka buɗe shi sosai ba, haka rufe ya mustaɗa aka haka shine za ka bayar, shi ake kira mudanabi guda ɗaya, wanda yin hakan guda huɗu shi ake kira sa'i, mudu guda huɗu kenan. To wannan abin shine abin da za a ba da fidiya. Ko kuma misali mutum dattijo ne wanda yake ba zai iya yin azumin ba, to an so duk lokacin da aka yi azumi shi ma ya ba da wannan abun nan, tunda shi ba zai iya yin azumin ba. To waɗannan su ne abubuwan da aka ce a mutum zai yi.
Duka-duka a nan muka kawo ƙarshen shirin namu na Mabuɗin Alkhairi, wanda gidan tibin Eagle 24 ya ɗauki nauyin kawo muku, wanda ni Zaituna Yusuf Badawa na jagoranta nake cewa da fatan za a sha ruwa lafiya.
Eagle 24, garkuwar al'umma.